Ribadu, NSC Alhaji Nuhu Ribadu, da kuma shugaba Alhaji Shehu Buba Umar zuwa ga wanzar da zaman lafiya a garin Katsina kamar yadda aka bi hanyar sulhuntawa ta hanyar malamai a garin Kaduna aka sama ainihin zaman lafiya. To lallai mutanen Katsina suna ta turo min da saƙunƙuna kamar yadda za ku ji yanzu daga bakinsu. Allah ya sa wannan saƙo ya isa zuwa ga shi shugaba mai girma wanda yake kula da abin da ya shafi harkar tsaro a Najeriya, Alhaji Nuhu Ribadu, da mataimakinsa Alhaji ainihin Sanata Shehu Buba. Bari mu ji saƙo daga ɗaya daga cikin mutanen Katsina da ya ba mu, ya ce mu isar zuwa ga waɗannan shugabannin. Na'am.
Kenan ni suna na Nura daga Faskari Local Government ta Pokiot.
Su ma a zo a wanzar musu da zaman lafiya. Har ya tura min da sunan waɗansu daga cikin shugabannin 'yan ta'adda wanda suke cikin dajin Katsina, ya kuma ba da shawara a ja hankalinsu akan su ji tsoron Allah, su daina kama mutane, su daina halakar da mutane, su zo su nemi gwamnati a zauna a sulhunta kamar yadda aka sulhunta a garin Kaduna, a sama zaman lafiya. Daga cikin mutanen da ya ambata mana za ku ji daga bakinsa kamar haka. Bari ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya malam, da fatan an wuni lafiya, barka da yamma. Yawa malam, a cikin sa an ce akwai wanda ake ce ma baka aiki, akwai kwashen garuwa, akwai Sule Maji Haji, akwai Adamu Aleri, sai wanda ake ce ma sola mai aiki da hasken rana. Yawa.
Waɗannan su ne shugabanni na 'yan bindiga da suke ainihin a garin Katsina. Muna kira zuwa gare ku, ya ku 'yan bindiga da kuke garin Katsina, ku ji tsoron Allah, ku gane cewa duniyar nan ma gabaki ɗayanta ƙwara nawa take. Wa duniya na wa in minna ilaiha wa ɗalibi hal mata wa ilan qida'i. Duniyar nan in mun karkata zuwa gare ta, jin daɗi yayi tsawo a cikin ta, ilan qida'i zuwa ƙarewa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu wa aliman aw muta'alliman. Duniya tsinanniya ce, abin da ke cikin duniya ma tsinanne ne, sai dai zikirin Allah da abin da ya jibinci zikirin Allah, ko malami ko kuma mai koyon karatu. Duk wanda ba wannan ba, Annabi ya tabbatar da cewa tsinanne ne. Kuma Allah yana gaya mana kullu man alaiha fan, duk wanda yake duniya fa wallahi zai koma ga Allah. Kar ku kun samu damar riƙe manya-manyan makamai, ku kama wanda kuka ga dama, ku kashe wanda kuka ga dama, kuma wata rana za ku kasance za ku koma zuwa ga Allah. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Za ku ka duba ka ga yadda ƙarshen azzalimi yake ƙarewa, ka duba za ka ga yadda ƙarshen mujrimi yake ƙarewa. To saboda haka babu kyau zalunci. Muna muku nasiha ya ku manya-manyan shugabannin 'yan ta'adda da kuke garin Katsina, ku ji tsoron Allah. Wannan saƙo ina so in isar da shi zuwa ga Sarki Dogo Gide. Sarki Dogo Gide, wannan saƙo ina so ya zo zuwa gare ka, kai kuma ka isar da saƙon nan zuwa ga waɗannan 'yan uwa waɗanda su ne shugabanni a ainihin garin Katsina. Sannan wannan saƙo ina so in isar da shi zuwa ga Yalo, wanda alhamdulillahi shi Yalo yana ɗaya daga cikin shugabanni na Kaduna, dajin Birnin Gwari, kuma alhamdulillahi ya ba da haɗin kai an samu zaman lafiya garin Kaduna. Sannan wannan saƙo ina so ku tura shi zuwa ga Labi, Alhaji Labi, kai ma kana ɗaya daga cikin shugabanni na Birnin Gwari, kuma kun ba da haɗin kai an samu zaman lafiya. Sannan ina so a isar da wannan saƙo zuwa ga Kalomiri, wanda shi ma Kacalla ne, yana daga cikin shugabanni na Kauru, wanda muna na ba Kauru ba, nan me yake da suna jikin Birnin Gwarin nan. To kai ma muna so a isar da wannan saƙon zuwa ga su waɗannan shugabanni na 'yan bindiga na mutanen daji na jihar Katsina. Da farko, kamar yadda wannan shi ɗan Katsina ya turo da wannan saƙo, ya ce yana so a isar da saƙon nan zuwa ga ainihin Ado Aleru. Ado Aleru, kana ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori a garin Katsina, ka ji tsoron Allah. Katsina dai gari ne mai albarka, gari ne na ilimi, gari ne mai arziki, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci mutanen Katsina da abubuwa da dama wanda a arewacin Najeriya waɗansu garuruwan ba su samu ba. To ba abin da ya kamata Ado Aleru a samu a wannan yanki da ya wuce zaman lafiya. Muna kira zuwa gare ka Ado Aleru, ka ji tsoron Allah, a nemi gwamnati a zauna a sulhunta kamar yadda Ƙarƙashin jagorancin NSA Alhaji Nuhu Ribadu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sanata Shehu Buba, aka wanzar da zaman lafiya a garin Kaduna. Gashi muna zaune lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. To kuma ku nema a zauna da gwamnati a sulhunta ta hanyar malamai. Wannan kwamiti da ainihin shi Alhaji Sanata Shehu Buba da Alhaji Nuhu Ribadu suka haɗa na wanzar da zaman lafiya na malamai yana nan a Najeriya. Kwamiti ne ba na gari ɗaya ba, kwamiti ne na Najeriya gabaki ɗaya, wanda duk wanda yake buƙatan wanzar da zaman lafiya a garin shi, in dai ya nemi waɗannan shugabanni, insha Allahu rabbi za a tura waɗannan kwamiti na malamai su zauna su ji kokan mutanen gari, sannan su ji kokan mutanen daji domin a wanzar da zaman lafiya. Ka sani ya kai Ado Aleru, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu indallahi min zawalid dunya wa ma fiha. Da zubar da jinin musulmi guda ɗaya gara duniya da abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya ya gushe. Saboda ka ji tsoron Allah, Ado Aleru. Sannan sai na gaba akwai a baka aiki, a baka aiki, ka ji tsoron Allah. Wannan aiki da ake yi ba aikin Allah ba ne, ba aiki ne kuma da zai kai ka zuwa ga dacewa ba. Kisan mutane haramun ne, Allah tabaraka wa ta'ala kuma zalunci ne. Allah ya tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin hadisul qudsi: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ya ku bayina, na sanya na haramta zalunci akan kan kaina, kuma na sanya ainihin zalunci abin haramtawa tsakaninku, kada ku yi zalunci. Saboda haka a baka aiki ya kamata a bar wannan aikin a komo aikin Allah, a tuba. In kuka tuba kuka nemi afuwan mutanen gari, Allah zai gafarta muku dukkanin abin da kuka yi. Akwai kissa in ka duba cikin Riyadus Salihin ya kawo mutumin da ya kashe mutane 99, ya nemi tuba, ya je wajen wani malami, malamin ya ce masa ai ba zai yiwu ba, ka kashe mutane 99, ina kai ina rahama. Ya cika da ainihin shi ya zama na 100. Da ya ƙara tafiya ya ƙara tambaya, ya je wajen wani malami, malamin ya ce masa ai in dai tuba kake nema ka kama hanya, insha Allahu rabbi ka je za ka sama Allah. To a ƙarshe dai wannan bawan Allah ya sama daman, a ƙarshe dai wannan bawan Allah ya samu abin da yake buƙata kuma ya tuba, kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mai. To saboda haka lallai ku tuba izuwa ga Allah. In kun tuba izuwa ga Allah, Allah subhanahu wata'ala zai iya gafarta muku. Sannan muna kira izuwa ga na uku daga ciki, shine ainihin Kwashen Garwa. Kwashen Garwa shine mutum na uku. Muna kira izuwa gare shi, muna kira izuwa gare shi, shi ma ya ji tsoron Allah. Kwashen Garwa, ka ji tsoron Allah. Wannan aiki na ta'addanci ba aiki ba ne wanda Allah ya yarda da shi, manzon Allah ya yarda da shi. Aiki ne wanda yake ƙarshen shi ba a kwashewa da alkhairi. Kamun ku an samu waɗansu yanzu babu su, suna lahira. To ku ji tsoron Allah, ku zo ku tuba, koma zuwa ga Allah. Allah subhanahu wata'ala zai iya gafarta muku in kun nemi gafaran mutanen ainihin gari. Sannan saƙonmu na gaba zuwa ga ainihin Sule Maje Hajji. Sule Maje Hajji, kai ma ka ji tsoron Allah. Lalle mutanen Katsina suna buƙatar zaman lafiya tsakaninku da su, ba yaƙe-yaƙe ko faɗe-faɗe suke buƙata ba. Dalili kenan da yasa suka kawo ƙara zuwa gare mu, mu kuma mai kira zuwa ga gwamnati domin a samu a wanzar da zaman lafiya. Saboda haka saƙonmu na gaba zuwa ga sola mai aiki da rana. Kai ma sola mai aiki da rana, a cire min wannan abin mana. Kai ma sola mai aiki da rana, ka ji tsoron Allah. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya haramta zalunci. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya haramta zalunci, kuma ya sanya zalunci a tsakanin bayi abin haramtawa ne. Kama mutane da kuke yi, ku ji tsoron Allah. Ku zo ku nemi sulhu tsakaninku da ainihin mutanen gari, ku nemi sulhu tsakaninku da ainihin gwamnati, a zaunar da Katsina lafiya, mutanen Katsina su zauna lafiya. Rigingimu tsakanin Hausawa da Fulani ba abu ne wanda yake mai kyau ba, abu ne wanda aka tsara shi domin a ga an kawo tarzoma, domin a ga an kawo rashin kwanciyar hankali tsakanin Hausawa da Fulani. To muna kira da a zauna lafiya, kowa ya ma kowa a ainihin alƙawari na zaman lafiya kamar yadda aka yi a garin Kaduna. Saboda haka muna kira ga ainihin, daga ƙarshe muna kira ga Bello Turji. Wannan bidiyo da zan sanya muku kamar daga yankin Sokoto Zamfara yake, ga waɗansu bayin Allah da muka ga an kama. Kai ma Bello Turji muna kira gare ka, ka ji tsoron Allah. Wannan harkar ta'addancin da ake yi, duk da kwanaki na yi bayani akan ka, na ga wani faifan bidiyo naka da kake magana akan cewa a zo a sulhunta, To a sulhuntan nan fa a daina kama mutane, a daina taɓa muku naku, 'yan sa kai su daina taɓa muku naku, kuma ku daina taɓa na al'umma. Shine fa abin da muke muradi. Shine abin da muke muradi. Yanzu abin da ya ƙara min ƙarfin gwiwa akan wannan in yi wannan bayanin, in ka lura waɗannan mutane da aka kama, 'yan bindigan da kansu suke gaya musu cewa a nemi sulhu. Eh, abin da suke buƙata a nemi sulhu. To Sokoto da Zamfara, muna kira ga gwamnan jihar Sokoto, muna kira ga gwamnan jihar Zamfara, da Allah a zauna a tattauna a sulhunta domin a wanzar da zaman lafiya. Mu dai Kaduna sai san barka, mun gode ma Alhaji Sanata Shehu Buba da shi NSC Alhaji Nuhu Ribadu da kuma gwamnan jihar Kaduna bisa irin ƙoƙarin da suka yi mana suka wanzar mana da zaman lafiya a garin Kaduna. Bari mu baku da bidiyon nan ku ji.
Kaga akwai 'yan Dogon Daji da na huce, akwai 'yan Kuriya, akwai 'yan Kyambarawa, akwai 'yan Maguru, akwai 'yan Gidan Gardawa, akwai 'yan Kuriya, duk mu ne an ka ɗauko an ka ajiye ne. Har yanzu ku sai dai ku dinga hawan jirgi kuna tafiya da ɗayan ku, mu kuma muna nan kun ban mu nan cikin wa. Dan girman Allah a dibi halin da muke ciki, a zo a sasanci. A yi haƙuri. Wassalam.
To saboda haka muna kira ga ainihin shi shugaba mai girma Alhaji Nuhu Ribadu NSA kenan, sannan muna kira ga shi Alhaji Sanata Shehu Buba, wannan kwamiti naku mai girma mai albarka wanda kuka yi kawo mana wannan ƙasa tamu mai albarka, wannan gari namu mai albarka Kaduna, aka samu zaman lafiya. To mutanen Katsina sun kawo kuka zuwa gare mu. Kukan da suka kawo zuwa gare mu shine suna buƙata yadda aka samar da zaman lafiya a garin Kaduna mu isar da saƙo zuwa gare ku domin a samu zaman lafiya a garin Katsina. Kuma sun ba mu sunayen waɗansu mutane da mu ƙoƙari su ma mu gaya musu Allah, mu kira su zuwa ga Allah. Na farko shine Ado Aleru, na biyu shine a baka aiki, na uku shine Kwashen Garwa, na huɗu shine Sulai Maje Haji, na biyar shine Sola mai aiki da hasken rana, wanda su ma mun yi kira a baya zuwa ga su ji tsoron Allah kuma su zo su miƙe kai. Abin da zai baka mamaki shine wannan bidiyon da muka sa yanzu, kaga su kansu shugabannin da su kansu 'yan bindigan a cikin wannan bidiyon, kaga su suke faɗa wa mutanen da suka kama cewa abin da suke buƙata shine sasanci. Abin da suke buƙata shine sasanci. To muna kira daga da Katsina da Zamfara da Sokoto a kai musu ɗauki domin su kansu 'yan bindigan sun gaji da aikin da suke, suna buƙatan a sasanta ne. To muna kira gare ku ya ku shugabanni masu albarka, ku ji koken waɗannan al'umma kuma aikin da kuka saba kar ku gaji. Mutane suna buƙatar zaman lafiya yanzu, hatta su kansu 'yan bindigan ba abin da suke buƙata irin zaman lafiya. To saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.